Malami na da ne fara karatu wajen shi a Argungu a zaure, shine malami na farko wanda na fara karatu na littafai na zaure a wajen shi a Argungu. Ana ce mai Malam Mu'az, Allah ya rahamshe shi, ya rasu, malamin zaure ne, bawan Allah. To shi ya san risala sosai, dan duk wani hukunci zaka dawo cikin mukhtasar sai ya ce ai yana cikin risala. Ba mai risala ya ce kaza ba, to ai in kan lura mafhumin shi kaza. Duka abin da ya ce ai yana cikin risala, ai yana cikin risala, haka yake. To wurin shi ne ya fara yi na yi askari maimaitawa. Na ji daɗin kuma yan askarin wajen shi, Allah ya gafarta mishi. Ana fahimta sosai. To shi idan ya ce ghairil maghlubi alaihim waladdallin, to baka da damar ka ce amin bayyane, sai ka ce amin kawai asibiti. Don haka yake tafiya da sallah wa yukhfiha, zai ɓoye cewa amin. In ya kada sallah ya ce wane ne ya ce amin, wallahi an gane ka akwai wasu masu ƙari na wani mai ƙari mai ran hanci na baki da shi, tutturna ne mai ƙari da ya dube ka ma sai ka firgita, ana ce mai wakala, sai ya ce ina wakala, ku hita da shi shawara ki ga wani mai risala ya ce, sannan ka tauka ka kama ka ce mana amin bayyane don rashin mutunci. Mai kaka ne mai risala bai iya sallah ba sai kai bawa Allah. Allah dabtar da su ne wajen kimanta malamai da kimanta ilimi. Allah ya gafarta musu. Duk da yake wani lokaci ana samun mi dan dolge haka, amma sai kaga tarbiyyar da tana nan, tunda ba wata bid'a aka kwaso aka dora musu. An gane? Kuma wallahi dattijan na hayyar rasu gona yake zuwa ya je ya dawo, a yi aiki da shi sosai, kuma ƙasa ƙasa. Ba shakka abokanan karatu na makaranta yanzu haka suna nan cikin gari Argungu masu juna. Na Allah ya taimaka. Wal qunutu, da ya al qunutu, da ya mi al qunut, qunuti wannan na Allahumma inna nasta'inuka ko to wannan al qunutu wanda mu yan malikiya ake yi, wasu malamai ma na ganin sura ce mata musamman a cikin Alkur'ani aka shafe, ana ce mata suratul khan'i wal khala'i. Suratul khan'i wal khala'i shafe ta aka yi, wasu na ganin haka. An fahimci wannan sosai, don haka suna yin ta. Muwa malikiya ana yin alkunuti mi ga sallah asuba, ya an ƙara karatu kafin a yi ruku'u, mu ƙasa ga haka ake yi. Wasu kuma sai sun dago daga ruku'u sannan su yi. To ko shakka babu, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ga sallah asuba yana tsawon alkunu, yana tsawon me kunuti. Me yake yin tsawon kunuti kafin ruku'i? Wannan tsawaita karatu ne. An fahimci wannan sosai, tsawaita karatu shine alkunut. Amma bayan ya dago daga ruku'u kuma fa me yake yi? Yana tsawaita wannan zikiri na bayan dagowa. Amma wannan to da ƙyar ka samu kaifiya ta sallah, sai a ce bayan ya ƙare yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza da sauransu. Ina fatan muna tare sosai. To amma yanzu tun da hagga wasu sun fahimci wannan ana yi, kuma suna da ɗan sosin abin da suka ambata, sai na zo ni ban yi alƙunuti ga sallah asuba, irin wannan nake nufi. Sai na zo na samu wani yana sallah asuba, sai dai ce ban bai shi sallah tunda yana alƙunuti, sai mai sallah mu. To me kullum koyai tai sai ne dole sai an yi tumulilin a kan me wacce lada za a samu. Ka raba masallaci, ka firgita jama'a, abinda ake son a samu natsuwa al'umma, hankali ya haɗu. Jama'a, ni fa kullum ina son mutane su lura, addinin nan na musulunci fa wasu ne sun ka riƙa shi ga hannunsu, suna ta lelan shi gudun kada mi ya tsiyaye ya zan ba mu samu ba. Mu don menene za mu tashi yanzu sai mun tsine masu? Allah ya tsine mawa ne kan mi? Annabi ya koyar da mu tsinuwa ne? Ya koyar da mu Allah ya ɗebe mawa na albarka ne?